Yana ɗaya daga cikin mafi girman abin mamakin Alƙur'ani mai girma, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da Alƙur'ani ya ba da labari, kuma aka ga abubuwan na ci gaba da wakana a ban ƙasa, yanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya siffanta mana malamai, ko mu ce malami mai bin son zuciya. Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Araf na cewa: "Watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytanu fa kana minal ghawin." Ka karanta musu labarin wanda muka bashi ayoyinmu, sai ya sumbule ya bar su, ma'ana ya ƙi aiki da su, sai shaiɗan ya jagorantar da shi, ma'ana shaiɗan ya sa shi a gaba ya ce mu je in bi ka, yanzu kai ne shugabana. Allah ce fa kana minal ghawin, sai ya kasance a cikin halakakku. Tun bayan saukar wannan aya zuwa yanzu, a kowane zamani daga cikin zamunan da suka wuce a cikin dukkan ƙarnunnuka da suka gabata, akan sami wasu malamai gurɓatattu waɗanda suka kangare wa gaskiya, wasunsu suke karkata zuwa ga bid'o'i, wasunsu suke karkata zuwa ga ƙaryayyaki da ƙage ga Allah da manzansa, wasunsu ma suka fito suka yi da'awar annabta, yayin da wasu kuma suka karkata zuwa ga sheƙe aya da baɗala, duk fa da sunan cewa su ɗin malaman addini ne. Wasunsu tawili suke, su ce ai aya kaza ba kaza take nufi ba, ku ne ba ku fahimta ba. Da irin wannan gurguwar fahimta wacce ta zama warewa daga fahimtar magabata na ƙwarai, aka samu wasu gurɓatattun malamai waɗanda suka dilmiyar da dubban al'umma. Yo ai in kana da labarin Khawarijawa, ba su samu a wannan duniyar ba sai ta dalilin tafiya a doron hankali tare da kaucewa haƙiƙanin nassi, sakamakon gurguwar fahimtar da suke wa nassoshi saboda zallar son zuciya. Tarihin addinin Musulunci ba zai taɓa mantawa da Abdullahi ibn Zulkhuwaisira ba, wannan mutumin da yake kafirta sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yake cewa duk wanda ya aikata zunubi kafiri ne, ya halatta jinanan musulmai ba tare da haƙƙi ba, wanda muguwar aƙidarsa ce take hayyafa har zuwa yau wasu mutane suke amfani da sunan jihadi suna kashe mutane ba da haƙƙi ba. Haka tarihin addinin Musulunci ba zai manta da Ma'badul Juhani ba, ba zai manta da Bishir Almirisi ba, kamar yadda tarihin addinin Musulunci ba zai manta da Muhammad Yusuf da Sheikh Abdul Jabbar ɗan gidan Nasir Kabara ba a ƙasar Hausa. A yau Alhamis, 3 ga watan Fabrairu, shekara ta 2022, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam ne aka sake gurfanar da Abdul Jabbar a kotun da ke Ƙofar Kudu da ke jihar Kano. A wannan karan an ga Sheikh Abdul Jabbar ɗin ya zo da tilin littattafai, kuma an tattauna, sai dai lauyan Abdul Jabbar ya nemi a dawo masa da shaidu na farko domin ya musu tambaya, amma kuma lauyoyi masu ƙara suka sha gabansa da cewa ba su amince da hakan ba. Amma daga bisani, bayan tattaunawa mai ɗan tsayi, alƙali ya ba da dama da a dawo da waɗancan shaidu domin lauyoyin Abdul Jabbar su sake musu tambaya. To daga nan ne fa mai shari'a ya ɗage sauraron wannan ƙara har zuwa ranar 17 ga watan uku shekarar da muke ciki. Gwamnatin jihar Kano ta gurfanar da Sheikh Abdul Jabbar ne bisa tuhumarsa da take da yana kawo kalaman da za su haifar da hatsaniya a cikin al'umma, waɗanda kalamai ne zalla yake furtawa a cikin karatuttukansa, waɗanda aka tuhume shi da su da cewar yana jingina ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallama ta bayan gida. Haka kuma ma yana zagin sahabban manzon Allah tare da kafirta su, gami da gurɓata tunanin matasa da yake tarawa a gabansa. Shari'ar Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara ta tafi shekara guda kenan da farawa. Kenan Sheikh Abdul Jabbar ya doshi shekara a halin da ake ciki yanzu a ɗaure. Gabaki ɗaya ƙasashen duniya ba su sallama wa ire-iren waɗannan malaman ba, suna fuskantar ƙalubale daga 'yan ƙasa, sannan hukuma takan kama su a lokaci bayan lokaci. Adnan Oktar, ko za ku iya tunawa da Adnan Oktar? Adnan Oktar mun yi shiri na musamman a kansa a Alfurqanul Huda TV. Wani irin fitsararren malami ne, wanda farkon al'amarinsa mai kyau ne, ɗalibi ne mai hazaƙa mai fahimta, ya yi karatun addini daidai gwargwado. Amma daga bisani sai ya jefa kansa a cikin wata fitina, shine fitinar mata da sheƙe aya. Kasancewar Adnan Oktar mutum ne da Allah ya bashi dukiya mai yawa, yana da kuɗi sosai, yakan tattaro kyawawan 'yan mata ko kuma ma a ce kyawawan karuwai, ya tattaro su su riƙa yin rawa a gabansa yana shan abin sha. Sannan Adnan Oktar ɗin yakan tashi wani lokacin ya taka rawa tare da waɗannan 'yan mata.
Sai dai kasancewar waɗannan 'yan mata da yake taka rawa da su ko suke rawa a gabansa suna sanye da tufafi tsirara-tsirara ne, domin kuwa mafi yawansu ana kallon ƙirjinsu, suna sanye da kayan rawa na iskanci da fitsara a gabansa. Hakan ce ta sa muka sanya muku jan shamaki domin mu kare idanunku daga kallon abin da Allah bai halatta ba. Adnan Oktar ya yi rubuce-rubuce, kuma an ce mutum ne da yake da hazaƙa sosai. Idan ya rubutu ko ya wallafa wani littafi, yakan ba wa kowa mamaki da zurfin fahimtarsa da irin ƙwaƙwalwar da Allah ya bashi. Ya yi wa kansa laƙabi da Harunu Yahaya, kasancewar yana so ya jingina kansa da Annabi Musa da Annabi Haruna. Daga bisani Adnan Oktar ya jefa kansa a cikin wannan fitina ta sheƙe aya da rawa da iskanci. Hakan ce ta sa Adnan Oktar ya haɗi da fitintunu da yawa. Wata majiya na cewa an ɗaure Adnan Oktar lokuta da yawa, wasu ma na cewa an ɗaure shi kusan sau 30 a lokuta daban-daban a cikin shekarun da suka kasance a rayuwarsa, amma kuma bai canja halinsa ba. A duk lokacin da ya fito, ci gaba yake da sheƙe ayarsa. Hakan ce ta sa wata kotu a ƙasar Turkiya ta yanke masa hukuncin ɗaurin shekara 1000 da 'yan kai. A halin da ake ciki a yanzu, Adnan Oktar yana can ya cika shekara guda da 'yan watanni a yanzu a ɗaure a gidan maza, wanda ɗaya kenan daga cikin shekaru 1000 da 'yan kai da zai rayu a cikin firzina. A taƙaice dai, gogon naka an ɗaure masa hukuncin ɗaurin rai da rai ne ta bayan gida. Haka kuma ma wani mutum da ya bayyana a cikin 'yan watannin nan yana da'awar cewa shi annabi ne, mai suna Nash'atu Munzir, wanda tuni mun gabatar muku da shiri a kansa. A satin da ya gabata ya faɗa hannun jami'an tsaro bayan gurfanar da shi da wata ƙungiyar addini ta yi a kotu. An ci nasarar kama Nash'atu Munzir ne a Riyadh, a inda jami'an tsaro masu sintiri suka ci nasarar damƙe shi. ‘Yan uwa masu kallo, ire-iren waɗannan fitintunu gaba ɗaya Alƙur'ani ya ba mu labarin su kamar yadda muka kawo muku aya. Sannan kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labarin cewa duk ire-iren waɗannan mutane za su bayyana, kuma kamar yadda Annabi ya labarta mana, ga su nan suna ta bayyana. Abin da muke so mu faɗakar da al'umma game da wannan shine, ya kamata kowannenmu ya ƙara riƙo da addininsa. Ba shakka wannan lokacin shi ake kira da suna lokacin fitina. Kar ku manta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labarin irin fitintunin da za su faru a ƙarshen zamani, waɗanda za su raba mutum da imaninsa. Haka kuma ma kar mu manta da labarin Masihud Dajjal. Masihud Dajjal zai bayyana yana da awar shi Allah ne. Zai raba mutane da dama da imani. Zai ce sama ta ruwa ta ruwa bisa fitina da jarrabawa Ubangiji. Ya ce da ƙasa ta fito da tsirrai, kuma ta fito da tsirrai. Ya daki kabari, ya ce da na kabari tashi da izini na, kuma kabarin ya tashi. Ya kashe, ya raya, ya azurta, ya talauta. Yana da'awar shi Allah ne tare da cewa a goshinsa an rubuta kafiri. Allah kaɗai ya san dubban mutanen da za su ruɗu da Masihud Dajjal su bi shi. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala bai jarrabi al'ummar ƙarshen zamani da Masihud Dajjal ba, sai dan ya tantance ya bayyanar da masu imani na gaskiya daga masu imani ɗan jabu. To haka ma ire-iren waɗannan mutane da ke bayyana, yo ai 'yan aiken dujal ne, yaran dujal ne. Allah ya jarrabi al'umma da su don a ƙwanƙwashe zukatan masu imani. Duk wanda yake da datti da wani nau'i na munafici da raunin imani a zuciyarsa zai karkata zuwa ga da'awar waɗannan shaidanu masu kira zuwa ga ɓata. Duk wanda Allah ya rubuta masa tsira ba zai taɓa ruɗuwa da su ba, sannan ba zai taɓa samun wani kokonto a imaninsa saboda samuwar ire-irensu ba. Amma wanda aka rubuta wa halaka, ganin irin waɗannan za su iya sawa ma ya fara kokonto game da addini. Bisa wannan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya jaddada mana imaninmu. Ya Allah, ka rayar da mu da imani, ka matar da mu da imani, ka tashe mu da imani. Ya Ubangiji, muna neman tsarinka daga fitintunin zamani. To in taƙaice muku dai, a halin da ake ciki an sake ta sai ƙera Sheikh Abdul Jabbar ɗan gidan Nasiru Kabara, a mayar da shi Kurmawa, inda can ne ake tsare da shi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.